Kaga wa'annan su ne nake so a je gaba ɗaya tun daga saman layin nan, yadda ake fama da talaucin nan, a raba musu abinci.
Abin ya zo dai da gaggawa haka aka ai tun da na ji kun ce an ce in turo, na ce to babu gaggawa, bari in turo. Yanzu duk nan gidan mahaifinki ne?
Eh, gidanmu ne.
Ka ce zan auren ƴar mai kuɗi.
Lafiya?
A na ce gaskiya dai.
Kaga su ne za ka kai musu gaba ɗayan su. Kai nake son ka jagoranci abin nan saboda integrity ɗinka. A na'am.
Lafiya ƙalau.
Ya haƙuri, yau ɗin nan ban zo na ɗauke ke ba, kin san abubuwa yadda suke, mai yayi tsada.
Ok, Dad, ga wanda nake so nan aura shi ne na kawo shi, wai za ku gaisa.
Barka dai. Yawa. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Da Allah ina tambaya ne. Ban sani ba ko ka san gidan Alhaji Sani mai kusa?
Zan da iya haska ma sallama, amma ba ban sani ba ko ka ajiye ni ne kawai ka zo ka tiran ma mutane sallaman ma baka iya ba, kana wani gaya ma mutane na san gidan wani Alhaji waye mai kusa ko mai rotuka ne, ni na ruwa na ko ka ajiye ni ne a wurin. Inda bai bani ba za ka ganna a nan wurin ne. Dan wahala kawai ka zo da wata kwarababban mata Alhaji Sani mai abin da mun sa kafar wando ɗaya da ku kenan masu kuɗin nan. Ba mu ba ku. A ai ina ki a baby, ki haƙuri, banda tarbiyyar da zai aura min ki. A ba kina ganin ko dariya babu mai yi a cikin su? Ni da ke a yau sai ban kwana. Rabuwa ba mutuwa ba.
Kamar ya?
Yar uwa rabin raina ban zo raba. Na nema ma kaina mafita ɗan.